من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce da Allah, min ba'di imanihi, bayan ko da yayi imani, mubtada'un aw ismu shart. Ita wannan man kafara din ko da ya zanto ismu shart ko mubtada. A taƙaice ko ya zanto ismu shart baya hana ya zama mubtada din. Wanda ya kafirce ma da Allah subhanahu wa ta'ala bayan ko da ya riga yayi imani, to ya tabbatar zai dawo da fushin Ubangiji. Illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi, ala talaffuz bihi, wajen yin lafazi da kalma ta kafirci ba da niyyarsa ba, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhali zuciyarsa tana natsa da imani. To dukkan mutumin da tilasta shi aka yi cewa ko ya faɗi kalman kafirci ko a kashe shi dan ya tsirar da ransa, sai ya faɗi wannan kalma ta kafirci, ya ansa bukatan kafirai, a zuci yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, la yadurruhu talaffuzuhu bil kufri taqiyatan. To wannan lafazi da yayi na kafirci dan saboda taqiya, dan bai ma kansa kariya, wannan baya cutar da shi a wurin Allah. An gane ko? Walakin man shara bil kufri sadran, to amma dukkan wanda kirjinsa ya yalwata wajen karɓan kafirci, wato kirjinsa, zuciyarsa ta natsu da kafirci, shine shara bil kufri, zuciyarsa ta natsu da kafirci, sadran wato kirjinsa ya yarda da shi, ai fatahahu wa wasa'ahu, dukkan wanda ya buɗe zuciyarsa ya yalwata ta, bi ma'ana tabat bihi nafsuhu, ransa ya masa daɗi. Wal khabaru aw al jawab, idan kana son jawabin mubtada din ko kuma jawabin man idan mun ce shartiyya ce, fa alaihim ghadabun min Allah, to irin wannan fushin Allah yana kansu. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, li'annahum saru bidhalika muzabzabina, domin abin nan da suka yi sun zanto ba su tsaya kan hanya ɗaya ba. At-tazazzub dama shine rashin tsayawa hanya ɗaya. Sun yi imani da yanzu kuma sun zo sun yi kafirci. An gane ko? La yaqbaluhum al-kuffar, kafirai ba za su yarda da su ba, dan za su ɗauka fuska biyu gare su. Walal mukhlisun, masu ikhlasi cikin mummune ba za su karɓe su ba. Wa fil akhirah lahum an-nar, a lahira kuma wuta ita ce sakamakon su, idza matu alal kufri, in har sun mutu kan kafirci. Allah tsare. Wal fa'u dakhilatun alal khabari, faɗin nan fa alaihim ta shiga cikin abin da yake shine khabar ne, awul jawab, ko kuma face wadda take ta shiga cikin jawabu shar. Idan mun ce man kafara billahi min ba'di imanihi, to dama sakamako ko kuma jawabi fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Dukkan wanda ya kafirce da Allah bayan ya riga ya yi imani, an gane ko, fa alaihim ghadabun min Allah, to lalle fushin Allah ya tabbata a kansu. An gane ku? Wa lahum azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata a kansu. Sai ya zanto abin da ke tsakiya ɗin nan, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kamar jumla ce mu'tarada, an kawo ta don yin togaciya. Asalin hukunci, dukkan wanda ya kafirce ma Allah ta hanyar magana ko ta hanyar aiki, fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah na kansa, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Amma da aka ce illa man ukriha, togaciya aka kenan, istisna'i, sai fa wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kafirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhalin zuciyarsa na cike da imani, kafirai suka matsanta masa. Abdullahi da Abbas ya fassara wannan illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ya ce fa akhbara Allah subhanahu, Allah yana ba da labari ne annahu man kafara min ba'di imanihi, dukkan wanda ya kafarta bayan imani, fa alaihi ghadabun min Allah, fushin Allah ya tabbata a kansa, wa lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Fa amma man ukriha, amma wanda aka tilasta, wa takallama bihi lisanuhu, bakinsa ya furta kafirci, Wa khalafahu qalbuhu bil iman, zuciyarsa ta saba wa abin da bakinsa ya furta, zuciya na cike da imani. Liyanjuwa bi zalika min aduwwihi, yayi haka dan ya kuɓuta daga sharrin abokin adawa da ya ritsa shi. Fala haraja alaihi, irin wannan mutum babu laifi a kansa. Li'anna Allah subhanahu innama ya'khudhu al-ibada bima aqadat alaihi qulubuhum. Abdullahi dan Abbas ce domin Ubangiji ta'ala yana kama mutane ne kadai da abin da suka mayar aqidar zuci, amma abin da harshe ya faɗa, ko bisa ga subutan harshe ko bisa ga an tilasta mutum, zuciya ba ta yarda da shi ba, Allah baya gina hukunci da me abin da zuciyarsa ta abin. Shi yasa ko rantsuwa idan mutum ya yaminin lagawi wanda za ta kubuce ma baka kulla ta a zuci ba, ai babu kafara. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai abin da ko kulla da zuci, harshe baya da hukunci sai abin da ko kulla da me da zuci kenan. Allah. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Ikrima Maula bin Abbas, ya ce Ali bin Abi Talib ne aka zo masa da zanadika. Zanadika su ne mutanen da suke bayyana mummunanci da baki amma kuma suna tare da kafirai. Da aka zo musu da su, ya ce aka ce me hukuncin su, ya ce gaba ɗaya a kunna wuta a kona su. Fa balaga zalika ibn Abbas, sai labari kaga Abdullahi dan Abbas cewa ga abin da Ali bin Abi Talib yanke na hukunci ga zanadika. Sai Abdullahi dan Abbas ce law kuntu ana lam uharrikhum, da ni ne hakan ta faru ina shugaba ba zan kona su ba, li nahyi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda hani da annabi yayi cewa la tu'azzibu bi azabillah, kar ku yi mutane azaba da irin abin da Allah ya alƙawarin azaba da shi. Allah ya alƙawarin yi wa mutane azaba da me? To ku kar ku yi musu azaba da wuta, ko iya musu azaba da hukuma da wani abin daban amma ban da wuta. Wala qataltuhum, da abin da zan yi kawai zan kashe su ne, ji Abdullahi dan Abbas, li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don saboda faɗin manzon Allah da ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, dukkan wanda ya musanya addinin sa ku kashe shi. Malaman tafsiri sukan kawo wannan hadisi a nan gurin dan saboda alaka tsakanin shi da wato wannan aya man kafara billahi min ba'di imani, don Allah ce walahum azabun azim a ƙarshe, fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. To wannan azaba mai girma, akwai azaba ta duniya, akwai azaba ta lahira. Azabar duniya shine za a kashe shi ga ka'idar musulunci, tunda za a yi masa abin da za a kashe shi saboda me ya yarda. Kuma ga azabar lahira tana jiransa dan ya mutu yana kashi. Kaga an hada masa azaba guda biyu kenan, Allah ya tsare. Kaga ghadabu min Allah din kenan ya hau kansa. Haka Imam Ibn Majah ya ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa farkon wanda ya fara bayyana musuluncinsa a Makka mutum bakwai ne, jaruman farko da suka bayyana musulunci. Mutum na farko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya zo da musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Siddiqul umma kenan. Mutum na uku Ammar ibn Yasir. Mutum na huɗu mahaifiyarsa Sumayya. Mutum na biyar Suhaib Ar-Rumi. Mutum na shida Bilal. Mutum na bakwai ɗinsu Al-Miqdad ibn al-Aswad. Waɗannan su ne farkon wanda ya yi shelar musulunci, kowa ya san musulmi ne shi, ba ɓoye-ɓoye, abinda duk za a yi a yi, shi musulmi ne kawai, kaulan wahidan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa mana Allahu bi ammihi Abi Talib. Manzan Allah sai Allah ya bashi kariya ta hanyar babbansa Abu Talib. In yan ta'adda yan daba za su zo su yi masa ta'addanci, ga Abu Talib na tsaye, ba wanda ya sai ta bashi. Wa amma Abubakar fa mana'ahu Allah bi qaumihi. Abubakar kuma kabilar gidansa da yaran da yan zurriyar gidansa, dan dangi ne, suka ce ba za a taba masa da ba, a ƙyale shi na da yanci abin da ya ga dama, duk wanda ya taba su da shi ne, su ba su musulunta ba, amma sun zare takobi saboda dan dangi ne. Wa amma sa'iruhum, sauran fa akhazahumul mushrikuna, kafirai suka kama su, wa albasuhum adra alhadidi, suka yi musu wani irin riguna na ƙarfi, wa saharuhum fi shams, suka kwantar da su a rana, ga zafin rana, karfen ya ɗauki zafi. Fama minhum min ahadin illa wa qad watahum ala ma aradu, cikin su kowanne sai da aka musguna masa ya dace da ya faɗa kafirai abin da suke so.
Su ce ya faɗi kalmar ridda ya faɗa, ko faɗin bakar magana ga manzon Allah ya faɗa, ko faɗin bakar magana ga musulunci ya faɗa. Kowanne cikin su fa, da Miqdad din, da wane ne Suhaibur Rumi din, da Ammar, da wane ne, dukkanin su kowa illa Bilalan, sai Bilal ne kadai sai babu taqiya, ba za a yi taqiya ba. Fa innahu hanat alaihi nafsuhu fillah, shi kan ya mayar da ransa ta zanto arha ga Ubangiji. Wa hana ala qaumi, ya ɗauki mutanensa ba komai ba, mutanensa sun ɗauke shi ba komai ba. Fa akhazuhu, mutanensa suka kama shi bayan an sa masa riga ta ƙarfe, an kwantar da shi a rana ya sha wahala. Fa atawhu wulidan, suka zarga masa igiya ta ko ina aka daure shi, aka bayar da su rinka jan shi cikin gari dan wulakanci. Ya tofo na bihi fi shi'abi Makka, suna yawo da shi sako sako, lungu lungu, kwararo kwararo na Makka. Wa huwa yaqulu, Bilal ku ba abin da yake cewa sai ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Kafirai dai ba za a yi shirka ba ko sun ki ko sun so. Dangantakar wannan hadisi da ayar shine da Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu. Yanzu ga waɗancan sahabbai guda nawa? Guda huɗu, da Ammar ibn Yasir, da Sumayya, da Bilal, da Suhaib. Kowanne da ya sha azaba sai da ya faɗa wa kafirai abin da suke so. Ina fata an fahimta. Amma faɗar wannan kalmar da ya yi da wadda ta iya hukunta ridda, Allah ya kama shi da ita? Shine illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Da haka har gobe hukuncin nan, duk wanda kafirai suka ritsa shi a wani waje suka ce ko faɗi mummunar kalma ga musulunci su ƙyale shi da ran shi, in ba haka ba su kashe shi. In ya faɗa to matuƙar zuciyarsa na cike da imani, faɗin nan da ya bayar da tasiri wajen mu ce ya yarda. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma da zuciyarsa ta yarda da wannan abin da barki ya faɗa, ya ji ya ji daɗin abin a zuci, ya yarda da abin, ya zaɓe shi, to wannan fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Ina fata an fahimta. To wannan shine taqiya a cikin musulunci, wato kafirai su tsare ka, ko dai ka faɗa musu abin da suke so su ƙyale ka ko su kashe ka, kuma ba ka da halin guduwa, ka shiga matsatsin da ba wani, ba ka da zaɓi sai ɗaya daga cikin biyun, ko ka faɗa abin da suke so ko a kashe ka. To a irin wannan yanayi taƙiyya ya halatta ka faɗa, amma a wannan lokacin me hukuncin ta in ka faɗa? Ko mustahabbi bata kai ba, ballantana ta zama wajibi, ja'izi ne kawai. Inda za ka ki faɗa, in ya so in kashe ka za a yi a kashe ka, shi ya fi falala da daraja a wurin Allah. Amma in ka faɗa ba ka da lada, ba ka da zunubi. Ina fatan kun fahimta. Ja'izi ne hukuncin wannan, ko mustahabi bata kai ba. Shi yasa waɗansu da suka samu rauni suka faɗa, waɗansu ko masu jarunta ba su faɗa ba. Ko Imam Ahmad bin Hanbal lokacin da ya tsaya yana kira zuwa ga sunna, lokacin da Ma'amun ya tsaya tsayin daka yana azabtar da malamai akan aqidar da Mu'tazilawa suka ɗora shi akai ta cewa dole sai sun yi da Alqur'ani makhluki ne. Kaga duk manyan malamai da suke tsare kun Imam Ahmad sun yi taqiya, waɗansu kuma sun yi tauriya. Dan akwai wanda yayi haka ya ce haza makhluk, wato dan yatsansa yana nuna Alqur'ani kuma yana cewa wannan makhluki ne, amma yana nufin dan yatsan, shi a zuci yana nufin dan yatsan, so kuma a waɗancan yan bid'a suna nufin ya nuna me Alqur'ani. Kaga wannan tauriya ce yi dan dai ya fita. Amma Imam Ahmad ya ce babu wani tauriya, babu wani taqiya. A dake shi, a yi masa bulala, a ajiye shi ba ci babu sha, a fito da shi, a watsa masa ruwan sanyi lokacin sanyin hunturu, amma ce kwata-kwata ba zai canja aƙidarsa ba, kwata-kwata ba zai canja aƙidarsa ba. Ya nemi a kai shi wurin sarki, ya faɗa wa sarki cewa aƙidan nan da kuke kiran mutane a kai, shin abu ne wanda Alƙur'ani ya kawo ta ƙarara? Shin abu ne wanda kuna da wani hadisi daga manzon Allah? Shin abu ne wanda Abubakar da Umar da Usman da Ali da babanka wane da kakanka wane da kakan kakanka wane suka kira zuwa gare shi? Sarakunan da suna da adalci. Ya yi shiru, ya ce gaskiya bai ga wata aya ko wani hadisi ko bai ga a tarihin sahabbai wani ya yi kira zuwa ga wannan ba. Ya ce to duk abin da ba Qur'ani ba hadisi ba, sahabbai bai su yi kira zuwa gare shi ba, babu yanda za a yi kira zuwa gare shi. Ya yalwace ni abin da ya yalwace su, ya gamsar da ni abin da ya gamsar da su.
Kai kuma je ka ɗauki naka da kake ganin ya saba wa nasu. Sai da sarki ya yi tunani so nawa kan wannan kalmar, ya je yana maimaitawa, lallai abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, babana da kakana wani ba su yi ba, lallai abin da ya yalwace su ya kamata ya yalwaci kowa da kowa, abin da ya gamsar da su ya kamata ya gamsar da kowa da kowa. Abokanansa su ce da shi, in ka yi taƙiyya ɗin nan ba baka da laifi wurin Allah, ja'izi ne. Ce eh, amma dubban mutane suna nan wanda suke ansa fatawa ta, jira suke in faɗa su yadda. In ni tsakanina da Allah na san taƙiyya ne, wani jawabi zan yi in ce masa taƙiyya ne? Kuma duk mutanen gari kowa ya tsaya akan ba zai yadda da wannan aqidar ba sai Imam Ahmad ya yarda da ita. A dake shi, a dake shi, a kawo shi gaban sarki, ga marubuta waɗanda jira suke ya faɗi kaza su rubuta su ya ce maruwaita, an riƙe alƙalami da tawada, ina ba yadda aka iya da shi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ita ce taqiya, kun ji kuma hukuncin ta ja'izi ne fa, ko mustahabi ba ta kai ba. Kawai an shar'anta ta idan mutum ya samu kansa cikin matsatsi, baya da ƙarfin imanin jurewa, la ya tahammal la yasbir, ba da ikon ɗaukar nauyin abin da aka azabce aka jarrabe shi da shi, to sai ya taqiya dan ya tsira. Da haka Allah ce wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan. In taqiya kuka yi babu laifi, amma dai inda mutum zai jure da shi yafi. An gane ko? Fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Sai Allah ta zalika bi annahu mustahabbu alhayat ad-dunya ala al-akhirah. Zalika abin da aka ambata na fushin Allah zai sauka a kansu, abin da aka ambata na cewa suna da azaba mai girma, bi annahu mustahabbu alhayat ad-dunya, domin sun zaɓi rayuwar duniya, ala al-akhirah, akan rayuwa ta lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin, lalle Ubangiji ta'ala baya shirye da waɗanda suke kafirai. Sai ce
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Ula'ika allazina taba Allahu ala qulubihim, irin waɗancan mutane da suka zaɓi kafirci a matsayin aqidar su, irin su ne waɗanda Allah ya sanya murfi akan zukatansu, wa sam'ihim, kuma ya toshe jin su, ba sa sauraro na gaskiya, wa absarihim, kuma ya toshe ganin su, wa ula'ika humul ghafilun, irin waɗannan kuma su ne gafalallu, amma yuradu bihim, sun gafala gabarin abin da ake nufi da su. An halicce su don imani sai suka yi kafirci, an halicce su don tauhidi sai suka yi shirka. Fartidaduhum anil islam innama huwa li tab'i Allah ala basiratihim. Abin da yasa suka yarda suka bar musulunci, dan Allah ya sanya tsaba'i akan ganin, akan basirarsu, wa li ghaflatihim bi tadlil kuffari ilayhi liyarudduhum an alkhair alladhi itanaquhu, kuma domin gafalar su ta yadda kafirai suka batar da su ya zuwa ga kafirci, dan su sa su yi ridda su bar alkhairin da da sun riga na musulunci. La jarama, babu shakka, annahum fil akhirati humul aktharun, irin waɗannan a lahira su ne masu hasara, limasirihim ila an-nar mu'abbada, domin makomarsu ita ce wuta wadda za a shigar da su har abadan abada. Aya ta ƙarshe da za mu tsaya akan ta, mala ya ce walamma haddadahum alal irtidad, yayin da Ubangiji ya razanar da mutane dan kar su yi ridda, Aqaba bi targhibihim bil hijra, sai ya kawo abin da zai lamunce zama cikin imanin su, shine in sun musulunta suna garin da ake kafirci, ba su da yancin addini, so su yi hijira, li yujahidu, dan su samu su yi jihadi, li hifzi aqidatihim, dan su baiwa aqidar su kariya.